Masu kallon mu, assalamu alaikum. Ni ce Maryam Bugaje ga labaran Afirka a taƙaice.
Hukumar sojin Najeriya ta ce ɗalibar makarantar Chibok ta biyu da sojoji suka ceto ita ce Sera Luka. Ɗaliba ta farko da aka ceto, Amina Ali Nkeki, ta haɗu da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Rundunar sojin Misra ta ce an gano tarkacen jirgin saman Egypt Air a tekun Bahar Rum. Shugaba Yoweri Museveni ya fara wani sabon wa'adin shekara 5 yayin da aka ba da umarnin ci gaba da tsare shugaban 'yan adawa Kizza Besigye har zuwa 1 ga watan Yuni akan zargin cin amanar ƙasa. Bankin Duniya ya ce masu amfani da ganyen kat suna kashe kusan rabin albashinsu kan wannan ganye mai ɗan bugarwa. Tuni girbin kashu ya wuce tsammani a ƙasar Ivory Coast, amma an rage fitarwa waje saboda harajinsa ya ƙaru kuma farashinsa ya ragu, abin da ya sa manoma sayar da amfanin gonarsu ga makwabtan ƙasashe.
Labaran Afirka kenan, assalamu alaikum.